Haka ma na huɗu, akwai cewa Annabi na kallon al'aura Anas bin Malik. Annabi ya tarar da Anas ɗan Malik yana wanka, ya mai tambayoyi, daga ƙarshe yana kallon fa ana tsirara, la haula wala quwwata illa billah. Gashi nan cikin Tarihu Madinati Dimashq, a tawa nuskar mai bugun juz'i 37, juz'i na 23, za ka same shi wuraren juz'i na 46 a cikin mai 85. Ƙarƙashin tarjama ta 563, tarjama Ali bin Muhammad bin al-Qasim bin Balag Abul Hassan al-Muqri, wanda Imamu Jami'i Dimashq. To a ƙarƙashin tarjama shi, in ka buɗe shafi na 760, za ka ga ya kawo isnadi har zuwa ga Anas bin Malik, cewa da kala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi yawmil juma'a wa ana afidu alayya shay'an min al-ma'i, faqala li ya Anas gusluka lil juma'a am lil janaba? Fa qultu ya rasulullahi lil janaba. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ya Anas alayka bika za kaza dai har zuwa ƙarshen hadisin, saboda lokaci ana ta gwada mini, ga takarda ana ta gwada mini lokaci. Cewa manzo Allah ya iske Anas na wanka, ya ce ya kai Anas, shin wankan gana ka na juma'a ne ko wankan janaba ne? Sai Anas ya ce ya Rasulallah ballil janaba, na janaba ne. Don haka sai Annabi ya nuna mishi, ce sai ka wanke wuri kaza, ka wanke wuri kaza. A cikin hadisin, wanda duk ya kalli lafazin hadisin zai ga babu wanda ya ce Annabi ya shiga cikin yauce inda Anas. Hasali ka fassara hadisi akan Annabi ya iske Anas na wanka, bayan Anas ya gama wanka ya fito, sa'annan manzon Allah ya tambaye shi, ya ce ya kai Anas, wankan juma'a ko na janaba? Ya ce mai na janaba. Sannan ya ce mai to zo zauna nan kusa garin. Ya zauna kusa ga Annabi, Annabi ya karantar da shi, ya ce mai in za ka wankan janaba sai ka wanke guri kaza, guri kaza, guri kaza. Ya faɗa mishi guri 12, bakwai suna ga fuskar shi, uku suna ga ƙirjin shi, biyu kuma suna ƙarƙashin shi. To shi da tashi zai ce manzon Allah cikin yauce ya shiga ya iske Anas. Sannan ya ce ma Anas, yana Anas na tsirara, ya ce zo ka zauna kusa garan. Sannan kuma practical ya sa hannu yana nunin, yana taɓin gurare jikin Anas, yana faɗin sai ka wanke nan, sai ka wanke nan, sai ka wanke nan. Kuma daga cikin wuraren akwai an ambaci haccan ƙasa wajen dubura, ƙarƙashin cinyoyi. Kaga in ya sa hannu, ya sa hannu ya kai hannun ga Anas. So Ibnu Asakir da ya zo da hadisin, kun ga dai ga lafazin hadisi yadda yake ko? Ya juya lafazin hadisin. To kuma sai Ibnu Asakir ya ce haza hadisun munkarun bi marratin. Ya ce wannan hadisi munkari ne number one. Ko a munkarai ya ce number one ne. Ya ci gaba da kawo bayani. Sannan yana cikin silsilatul ahadisu da'ifa, shi ma an yi kace-kace da hadisin, bai inganta ba. Don haka abinda hadisi ya faɗi daban, abinda ya faɗi daban. Sannan inda ya karanta hadisin nan gurin ba a je ko ina ba cikin wannan shafin nan Ibnu Asakir ke cewa haza hadisun munkarun bimarratin. Nan gurin ba a ma ɗaga ba, amma ya ƙi faɗi. Dama abin ya mai daɗi ko? Kuma shi kullum tunani daidai ya zai yi ya yi annabi mummunan fassara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wani hadisi.
Mun karanta shi a cikin Sunan Ibn Majah. Imamu Ibn Majah yana cewa haddasana Muhammad ibn Bashar, sana Yahya ibn Sa'idin, an Shu'ba, an Amr ibn Murra, an Abil Bukhtari, an Abi Abdurrahman As-Sulami, an Ali ibn Abi Talib. Kun jima daga Ali dan Abi Talib. Ala iza haddastukum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisan. Ali ya ce idan na ba ku hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zan hadisi yana iya ɗaukar fassara biyu, mummuna fassara da kyakkyawa. Ya ce to fazannu bihi allazi huwa ahanahu wa ahadahu wa atqahu. Ya ce to ku yi ma manzon Allah zaton fassara wadda ta fi zama shiryayya, wadda ta fi dacewa da shiryar Annabi, da girma da mutuncin Annabi, da kuma taƙawa irin ta Annabi. Ko yaushe ka fassara fassara wadda za ta nuna mai taƙawa ne. To wannan hadisin ko da a ce ya inganta, in za ka fassara sai ka fassara cewa ya iske Anas na wanka. To bayan Anas ya gama wanka ya fito, sannan manzo Allah ya karantar da shi. Daga ce manzo Allah ya iske cikin yauci, ko babu lafazin ya iske cikin yauci. An gane wannan? Kaga ga Ali bin Abi Talib na karantar da mu yadda ake fassara hadisi Annabi, ko? Fassara daga Ali yadda ake fassara hadisa Annabi. To amma ka'idar fassara gare shi tashi ta kai shi, wadda ta saba ma kowa duniya. Da an kawo hadisi daga Annabi, to zai yi ƙoƙari ya yi tunanin fassara mafi muni wadda ke nuna babu taƙawa, babu tsoron Allah, babu mutunci, babu zama 'yan adam ma cikinta, ya jingina mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ko mahaifinka na sa gaba da duk ya abu mai mummunan fahimta, da duk aka yi abu mai mummunan fahimta, za ka ji daɗi?